Shugaban mulkin sojin Jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya isa birnin Ankara, babban birnin Turkiyya, domin gudanar da ziyarar aiki ta sada zumunci, bisa gayyatar da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya miƙa masa. Daga isarsa filin jirgin saman Ankara, ministan tsaron Turkiyya ne ya tarbe shi, kafin a yi masa gaisuwar karramawa ta hukuma, kamar yadda ƙa'idojin diflomasiyya suka tanada. Daga nan ne shugaban ya gaisa da manyan jami'an gwamnati da hafsoshin tsaro da sauran manyan baƙi da suka hallara domin maraba da shi a ƙasar ta Turkiyya. Daga nan ne kuwa Janaral Abdurrahman Tchiani ya samu kyakkyawar tarba daga al'ummar Nijar mazauna Turkiyya, inda 'yan ƙasar Nijar ɗin suka fito da yawa suka nuna farin cikinsu tare da bayyana goyon bayansu da shugabancin ƙasarsu ƙarƙashin jagorancin Janaral Abdurrahman Tchiani, cikin yanayi na nuna ƙauna da kishin ƙasa game da alfahari da yadda yake gudanar da mulki. Wannan ziyara dai na nuna ƙudurin shugabannin Nijar da Turkiyya na ci gaba da ƙarfafa dangantaka da haɗin gwiwa da kuma hulɗar tattalin arziki da ci gaba tsakanin ƙasashen biyu. Haka kuma ana sa ran tattaunawar da za a yi a tsakanin shugabannin biyu yayin ziyarar za ta buɗe sabbin hanyoyi na haɗin kai da za su amfani al'ummomin Nijar da Turkiyya baki ɗaya.